Magoya bayan Sanata Ɗanjuma Goje daga ƙaramar hukumar Yamaltu Deba sun gudanar da taron mubaya'a domin nuna goyon bayansu ga sanata na sake tsayawa takarar sanata a mazaɓar Akko Yamaltu Deba a jihar Gombe. An gudanar da taron ne a Resource Center da ke jihar Gombe, inda mahalarta taro suka jaddada aniyarsu ta sake baiwa Sanata Goje damar ci gaba da wakiltar su. A saƙon da aka karanta a madadin al'ummar Yamaltu Deba, Dr. Newton Moses ya bayyana cewa ba su da wani buri da ya wuce Sanata Goje ci gaba da jagorantar su, la'akari da irin ayyukan ci gaba da yake kawo ma yankin da kuma yadda yake kula da jin daɗin al'umma ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba.
Mu al'ummar Yamaltu Deba, cikin girmamawa muna cikakken goyon baya ga ci gaban da zaman Sanata Muhammad Danjuma Goje a majalisar dattawa. Wannan kira namu ya samu asali ne daga mutunta kundin tsarin mulki, darajar demokuraɗiyya da kuma fahimtar muhimmancin gogewarsa ga ci gaban mazaɓanmu da ƙasa gaba ɗaya. Muna sake jaddadawa biyayyanmu ga jam'iyyar APC da President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ya ƙara da cewa magoya bayan sun nuna cikakken goyon baya 100% ga sanatan. A nasa jawabin, hadimin sanata na musamman Ɗanjuma Babayo Katukan Kwadam ya nuna farin cikinsa matuƙa bisa yadda aka samu halartar jama'a duk da cewa an shirya taron cikin ƙanƙanin lokaci.
Al'ummar Yamaltu Deba, muna gode muku, Allah ya saka da alkhairi. Wannan taro da muka tara 'yan uwanmu muka zo wannan falo domin mu gabatar da kukan abin da ya dame mu shekara da shekaru na shi mai girma sanata, ga kuma mutane sun zo, ga jama'a waje an cika. Wannan ya nuna mu al'ummar Yamaltu Deba har yanzu muna tare da mai girma sanata. Idan ba mu manta ba, mu a Yamaltu Deba a 2023 mai girma sanata bai zo kamfen ba. Kuma yanzu ma idan Allah ya yarda haka za a sake yi.
Daga ƙarshe an rufe taron da addu'ar fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Taron ya samu halartar manyan baƙi da suka hada da Tijjani Bello, Hafsat Ibrahim daga ƙungiyar mata, Tanimu Usman da sauran manyan mutane. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FPN